Aṣíwájú gbìyànjú àwọn ọlọ́dẹ dààmú aṣíwájú.
To mu je garin Bichi.
A yau ne aka tabbatar da mai girma Sanata Barau a matsayin halattaccen ɗan takarar sanata.
Ba wannan ne zai baka sha'awa ba. Ba kuma wannan ne zai burge ka ba, Kabiru. A matsayinka na ɗan jarida, sai mu fara gode wa Ubangiji, mu gode wa Abba Gida Gida. Abba Gida Gida mu gode masa, sannan mu gode wa Murtala Sule Garo, deputy gwamna ko? Kaga ai Abba Gida Gida ya ce, to Murtala ka wakilce ni a garin Bichi, ka je ka kaddamar da Barau da kanka. Kaga ƙuri'a sai abin da aka gani kenan, ɗuri ɗuri za a yi. Ai buhu buhu za mu ɗauko ƙuri'a Kano ta Arewa. Mun gode wa Murtala. Kaga wai ana cewa wai shekaru, da yawa aka ce shekaru su ne hankali. To amma ni yanzu abin da na lura da shi, hankali shine hankali ba shekaru ba.
Kai na baba, saboda me?
Ko an ce Abba Gida Gida bai san ya kamata ba, an ɗauko shi daga PA ya zama gwamna. To daga PA ya zama gwamna, ba gwari ma shi ya yi PA ba, ya ga halin gwamnoni kafin ya zo ya zama gwamna. Yanzu ai kaga ko ba komai ya ɗara shugabanninsa na baya.
Wanda ya ɗauki azumi babu niyya saboda rashin kuɗin sayan abinci, ina matsayin azumin sa?
Ai ba azumi ba niyya. Ai asalin azumi sunansa ya an yi niyya yake zama azumi. Ka ce wannan yi hirya shan ruwa da kihirwa. Shi za ka ce wannan ba, amma in sunan abin azumi to ai niyya ita ce farko ko? A cikin farallan azumi niyya ce farko, niyya.
Ai mamaki aka yi, kaza ta yi mafarkin tashi sama.
To.
Ta farka da ciwon kafa, aka ce a tambayi Garba mai zai faru.
Ya dan ne yaudare ta, ya nuna mata ga yanan kin ta sama, ya ga ta tsuguna, ya duba ya ga za tsuguna take. To wannan ai sharin ya dan ne Kabiru. Sai bace Allah ya sauke. Amma dai a nan Abba yana siyasar da muke so. Yau ga deputy gwamna Murtala ya kaddamar da Barau. Babu shauran shaki, shaidanu ku koma ku yi bacci, lokacin ku yayi, taku ta kare muku, babu sauran zancen banza.
Garba Kware ya sake nana da cewa kowa da kowa a Arewa ranar zaɓe shugaba Tinubu zai ba wa ƙuri'a da yawa da sauran kujerun APC baki ɗaya. Saboda an gano 'yan sabo tafiya buƙatar sa a ba su dama su je su wa shagaran walle 'yan ƙasa kuma ko oho.
To Kabiru, yau abin da muka zo da shi abu ne mai daɗi, mai muhimmanci. Mai girma shugaban ƙasar Najeriya Tinubu ya tabbatar da wata doka a kan dukkan 'yan fansho wadda kuɗinsu baya huce 70,000, wato ma'ana ya sare musu magani kyauta a asibitoci. Sannan kuma za a dinga kula da damuwarsu daban-daban bayan wannan na magani, to gwamnatin tarayya za ta biya.
Kuna da ƙoƙarin rubutu a allo, amma dai batun aje a yi satu makaranta shine aiki.
Allo da babban abu yake zuwa kuwa, da babban abu yake zuwa. Tun daga ɗalibin firamare zuwa na sakandare har jami'a, allo ai yana da tasiri. A allo ake gani, allo ake koya. Shi kuma idan an zo za a wannan muhimmin abu
Amma allon da ba a wanke shi, yaushe za a ƙara rubutun, a ƙara karatun?
In dai za ka zo ka tada rubutun jiya, za ka tarar ba shi aka yau ba. Kuma duk tsarin nan da ka gani, kiran alkhairi na gaya maka ka dinga yadda. In an yi kiran alkhairin da ansawa, ka ringa cewa to Allah ya tabbatar kuma Allah sa mu gani. Shi Tinubu ma yanzu baka ga wannan abin da aka ce na empowerment, duk matasa da mata da maza 75,000 biyar nan da ake alkawari, 80,000 ne ma ake samun ga nan duk ko ina ana mutane suna zuwa suna cire kuɗin su 75,000 ga nan mutanen.
Ba ka jin abin da 'yan Najeriya suka ce ne, Alhaji Garba?
Sannan muka yi magana da kai da cewa kai Allah sa mu gani. Amma ka ga saboda kai dan
Sun ce dai inuwa gajimare ce, duk wanda ya dogara da ita zai tsinci kansa a rana.
To ai dai inuwa inuwa ce, kware ne inuwa yi tasa mana. Kwa ga wancan karan ma da gaya maka na ce ka dinga godiya. Gashi yanzu kuma da yake dan jarida ne kai, gashi ka fito ka gaya min cewa Alhaji Garba, shugaban kasa ya cika alkawari, 70,000 70 ɗin nan da biyar biyar tana zuwa hannun mutane, ga nan mata da maza sun samu jari, masu alala su ne, masu soya gyaɗa su ne, masu yin kafa da wake suna yi, ga nan duk Najeriya gashi nan ana bayarwa. To bismillah.
Karen da bai iya haushi ba, menene amfanin gadin sa na dare?
Shi kare akwai wanda bai iya haushi ba, ya kan shi asibiti ba da lafiya. Amma aikin kare ai haushi, a cikin aikin kare haushi ne gaba gaba ai. Kare bai iya haushi ba, bai da lafiya, Kabira ne.
To ba ka tsammanin a bai 'yan fanshan su fito su gode da kansu mu ɗauka?
To in sun fito sun gode ko ba su fito sun gode ba, mu ba Allah muke gode da nima da Allah ya yi musu ba. Duk wanda kai ba murna, dan kai wa mutum murna yau kace barka arziki, gobe sai a yi maka. Haka Allah ya faɗa. Duk wanda yake wa al'umma murna sun samu rufin asiri, to gobe shi ba sai a masa murna da ikon Allah. To mu je garin Bichi.
A yau ne aka tabbatar da mai girma Sanata Barau a matsayin halattaccen ɗan takarar sanata.
Ai ba wannan ne zai baka sha'awa ba. Ba kuma wannan ne zai burge ka ba, Kabiru. A matsayinka na ɗan jarida, sai mu fara gode wa Ubangiji, mu gode wa Abba Gida Gida. Abba Gida Gida mu gode masa, sannan mu gode wa Murtala Sule Garo, deputy gwamna ko? Kaga ai Abba Gida Gida ya ce, to Murtala ka wakilce ni a garin Bichi, ka je ka kaddamar da Barau da kanka. Kaga ƙuri'a sai abin da aka gani kenan, ɗuri ɗuri za a yi. Ai buhu buhu za mu ɗauko ƙuri'a Kano ta Arewa. Mun gode wa Murtala. Kaga wai ana cewa wai shekaru, da yawa aka ce shekaru su ne hankali. To amma ni yanzu abin da na lura da shi, hankali shine hankali ba shekaru ba.
Yanzu Ko an ce Abba Gida Gida bai san ya kamata ba, an ɗauko shi daga PA ya zama gwamna.
Saboda me?
To daga PA ya zama gwamna, ba gwari ma shi ya yi PA ba, ya ga halin gwamnoni kafin ya zo ya zama gwamna. Yanzu ai kaga ko ba komai ya ɗara shugabanninsa na baya, domin shi yanzu aikinsa kashe wuta. Baka ga abin da aka yi da Kawu Sumaila bane da Kabiru Alhassan Ririn?
Na gani an haɗa sa duhu haske kuma an ce ya ɓace.
To kaga tun yaushe makiya sun koma suna zazzaɓi, suna lalata musu allura a kasuwar na asibitin nan na Sumaila ga sunan. To duk wannan abin da kake kallo shi yasa aka ce aka samu jagora komai sai ya tafi kalau. Abba Gida Gida muna godiya.
Amma da Garba ga tambaya.
To bismillah.
Wanda ya ɗauki azumi babu niyya saboda rashin kuɗin sayan abinci, ina matsayin azumin sa?
Ai ba azumi ba niyya. Ai asalin azumi sunansa ya an yi niyya yake zama azumi. Ka ce wannan yi hirya shan ruwa da kihirwa. Shi zaka ce wannan ba, amma in sunan abin azumi to ai niyya ita ce farko ko? A cikin farallan azumi niyya ce farko niyya. Ai duk abin da ba niyya sunansa shiriri ta ba a fara ba. Eh.
To ai mamaki aka yi kaza ta yi mafarkin tashi sama.
To.
Ta farka da ciwon kafa aka ce a tambayi Garba mai zai faru.
Ya dan ne yaudare ta ya nuna mata ga yanan kin ta sama ya ga ta tsuguna, ya duba ya ga za tsuguna take. To wannan ai shirin ya dan ne Kabiru. Sai bace Allah ya sauke. Amma dai a nan Abba yana siyasar da muke so. Mun gode Allah, mun gode.
Yau ga sanata ga mataimakin gwamna Garo.
Yau ga deputy gwamna Murtala ya kaddamar da Barau. Babu shauran shaki, shaidanu ku koma ku yi bacci, lokacin ku yayi, taku ta kare muku. Babu sauran zancen banza.
Masu ɗaukar makata su girgizo gidan rana a tsakiyar kasuwa, ina matsayin sa yanzu?
Ai sun zama hoti ho kuma. Abin nan da ake cewa babu ku ba alamar ku sun zama aikin banza. Ai dan giya ne ya tuba, kana ji Kabiru?
Da dan giya ya tuba me ya faru?
Da dan tuba ya tuba ya ga motar giya ya ce to mu dai mun gama namu lodin. Ku kuwa halallu da baku kare ba ku je kike kai musu su ta loda mu ku astaghfirullah mun tuba. Eh, to kaga ba su ba sharri, Allah ya kiyaye.
Alhaji Garba kana yawan kwatance da giya ko dai ka dana ta baya?
A ai lokaci ne labani ne abin da na faɗa wannan babu shine zan yi laifi ai. Ban halatta ta ba kuma ban ce tana da kyau ba ko? Ai misali ne.
To ga labarai a jihar Zamfara.
Zamfara babban gari garin Yari.
Limaman Juma'a kimanin 4,000 ƙarƙashin jagorancin sanata Yari sun amince za su sake zaɓar shugaba Tinubu wanda ya roƙe su su yi wa jihar Zamfara da Najeriya addu'a ba ƙaƙƙautawa.
Kabiru, wannan limamai na masallatan Juma'a gaba ɗaya na jihar Zamfara kaf ɗinsu su 3,881. Kana ji?
Na'am.
To, ko mutum yana ƙaunar Allah ko baya ƙaunar Allah sai mun gaida Yari, mu jinjina wa Yari. Kuma mu yi kira ga sauran sanatoci su ma su koyi da Yari. Ai ka ce a zo ma a zo shine isa ko?
Gaskiya.
Ka duba yawan malaman nan ba wanda bai zo ba. Ka duba inda ya tara su ba wanda bai kyautata ba. Ka duba yadda suke shauki yau sun game da Yari. Kuma ka ji abin da ya ce. Ya ce na farko ku ji tsoron Allah. Kowa ya ce da ku Tinubu baya da kirki mai yayi muku. Abin da ake a Zamfara ba shi ya kawo ba, ya tadda abin mu na ana yi. Muna ta addu'a. Kuma kun fi shi laifi, ku malamai. Ai ku ne wakilan manzon Allah, in ji ya rufa. Ya ce duk inda kuka zauna a masallatan ku kar ku ta sai kun wa Zamfara addu'a, kun wa Najeriya addu'a. Idan Tinubu ne matsalar Najeriya, mu ma ba za mu zaɓe shi ba, ba kuma za mu yi hudda da shi ba. To kuma ana masa kasafi, ku malamai ba ruwanku. In ma shi ne matsalar ku je ku yi addu'a. Ai wani kalamu da magana mai da yawa dan adam yana son mutuntawa. Idan ka girmama dan adam, ai ka mutunta shi, kai kuma abin da Allah ya ce. Allah ya ce ya karrama dan adam. To in ka karrama shi kai aikin ibada, ka aikata ibada.
To amma karen da ya saba duka da gaske ba a tambayar laifi.
Duk wanda ka gan shi a wulakance, to al'umma ya wulakanta. Duk wanda ka gan shi a mutunci, to al'umma ya mutunta. Mun gode wa Yari. Kaga ai anan a Najeriya kaf Abdulaziz Yari ya nuna a duk sanatocin Najeriya ya fi kowa kishin Tinubu.
Alhaji Garban tambaye ka.
Ka tambaye ni Kabiru.
Kana nufin buhun gero a buɗe shi ke sa ɓera dariya?
Ai kaji ma anan suka fi makogaro mai kauri. Ka gane? Eh, kaji ma anan suka fi malolo. Baka ji abin da wani mawaƙi ce bane sai uwa ta koshi sai ga ɗanta ya malolo? To eh, duk gidan da aka wadata a kajin ma sai ka gane, ba sai ka binkita ko ina ba. Ai a gargajiya haka aka ce, duk inda zaka kai ta ka kai ta kaman ka tabbatar rumbu yana ciki fal. To mu abin da muke kallo a nan, godiya za mu ai daman Allah ya ce ku yi zaka a bayyane dan wanda ba sa yi su yi ko? To mu nuna mutanen duniya
domin mutane su tabbatar.
Yawa mutane su tabbatar Kabiru.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على خاتم النبيين والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسن بسنته
To Alhaji Garba, ga bidiyo mun sa da me za a rufe mana, amma ba don mun rufe labarin ba, sai dai mun rufe labarin Zamfara.
To muna son mutane su koyi da Abdulaziz Yari. Gwamna ne kai, sanata ne kai, dan majalisar wakilai ne kai, a'a minista Tinubu ya baka, wani babban darakta ne kai a wata babban ma'aikata, ga ni'ima ga komai, amma a garin ku ka ɓoye ta, baka so a sani, baka kyauta, baka sadaka, baka jin kan al'umma, komai naka daga kai sai yayanka. To Allah wadai da irin wannan siyasa. In ku ka ɗauki abin da Yari yake yi, to Allah ma ya ce ka bayar in ga mai hana ka, ka hana kuma in ga mai baka.
Wato Yari dai ba so a je gidan yari.
Ai ba so a shiga gidan yari. Shi abin da Yari yake so kullum a tadda yara da leda a hannu. Yawa, ai shi abin da yake so a rayu ba a mutu ba. Shi abin da
To wannan kallon makalli Kano da labarin Kwankwaso.
To mu je labarin Kwankwaso.
Wasan je ya kwana yana hira.
Ai yana shan wuya ne, ya sha wuya.
Eh, kai na baba yana shirin baku ya kwayi.
A shi yake ta faɗa yau barazana ita ce zance da ba mai ƙaho sai ya kori gari ba.
Kwankwaso ya ce butulcin da aka yi masa akwai rashin hankali da rashin mutunci a ciki wanda ba taɓa irinsa ba a duniya baki ɗaya. Amma dai an yi wa dutse ƙaho za a gane kuskure ranar tsaga.
Ni kuma shawara zan bashi. Kullum ya daina cika baki, ya daina cika baki.
Na'am.
Allah baya son fariya, baya son mai fariya. Ya daina kuri. Duk abin da ya ga ya faru Allah ne, ba shi ne yayi abin ba, Allah ne yayi abin. Amma duk sanda ya sha wuya a hannun 'yan siyasa, sai ya dinga cewa an zo sai ya rama, sai ya
Alhaji Garba mai kuskus kar su ji in tambaye ka.
To mai kuskus kar su ji mu tambaye ni.
Da haƙa rijiya da cikin rijiya wanne ne ya fi sauƙi ga mutum?
Cikin rijiya ya fi haƙa rijiya sauƙi.
To ba ka tsammanin abin da ya kafa a gobe in ya ga dama zai iya jijjige shi?
Rijiya tana da masu ita yi ko?
Eh.
Eh, ka zo gari ka haka mutane rijiya ka isa kuma ka je ka cike musu ne? Kabiru. Rijiya suna da masu ita. Dole masu ita su ce ruwa.
Haka rijiya ba guga da rijiya zai ɗebi ruwanta.
Haka a kafin haka rijiya ba a san daɗin ruwanta ba ai. Ko ka san haka? To da haka aka san daɗin ruwanta shikenan shekara 200 a bayan haka rijiya sai ka fito da sandan ka wai kai tsoho ka ce wannan rijiya ni na haka zuwa na yin cike to cike. Ai wani
Alhaji Garba gudu ba kashe doki sai dai tsayuwa, kar ka manta, kar ka zuga shi.
Ai ba zuga ba ce shi, ni nasiha mazan mai haƙuri da wannan lamari. Yana yawan maganan nan. Ba ma son ya zo aikin banza a wofi faɗi ya je ya mutu a wofi. Ka gane? Duk wannan abin da aka yi masa in ma hisabi ne an masa, ai abin da iwa wasu ne. Ya daina yawan maganan nan, yana yawan bakin cikin wannan abu da aka yi mara. Shi
ba bai ba rufe saboda lokaci.
To muna kira ga 'yan Najeriya, ai wa ƙasa addu'a. Kamar yadda mai girma Abdulaziz Yari ya tara malaman Zamfara ya ce ai wa ƙasa addu'a, ai wa jiha addu'a, ai wa kai addu'a, to kowace jiha muna kira ga limamanta su haɗu su yi wa ƙasa addu'a. Allah ka kare mana Najeriya.
Olórí aláàánú, aṣíwájú mi yẹn àwọn ọlọ́dẹ dààmú, aṣíwájú.